Alhamdulillah jama'a, shugaban hafsan sojojin Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ya ja wa dukkan ƙasashen da suke zagaye da shi, wato na Middle East gabaki ɗaya, ya ce musu duk ƙasar da aka yi amfani da ita, wato base ɗin America yake cikin wannan ƙasar, kuma aka kai mata hari a wannan base ɗin, to ya ja musu kunne, duk abin da ya same su su suka jawo. Duk abin da ya same su su suka jawo. Idan sun ga dama su kawo mata hari da ƙasar America ko kuma da ƙasar Yahudu, amma duk wata ƙasa wanda America ta zo ta ajiye base ɗinta, dama an ajiye base ɗin ne saboda su, aka yi yunkurin kai mata hari kamar yadda aka kai hari na Qatar da na Iraki, to ya ta ce za ta bambama ƙasar ne ba tare ma da ta sanar da ƙasar ba, ba tare ma da ta sanar wa 'yan ƙasar kamar yadda ta sanar wa Qatar akan cewa ga makamanta nan suna zuwa, amma ba wai zai zo kan 'yan ƙasa bane, a'a, zai zo kan iya defense a base na ƙasar America ne. To yanzu dai shugaban juyin juya halin sojojin Jamhuriyar Musulunci ya ja wa'annan munafukan ƙasashen wanda ƙasar America ta zo ta rarraba base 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 ɗinta domin manufarta, da duk ƙasar da ta yi ƙoƙarin tsole mata ido ko kuma ƙasar da ta yi ƙoƙarin hana ta irin zaluncin da take a Gabas Tsakiya domin ta yaƙe ta, kamar irin yadda ta sai yaƙi su Saddam da dai sauransu gabaki ɗaya da su Libya, wanda aka yi amfani da irin wannan base base ɗin da kuma munafukan ƙasashen nan aka cutar da ƴan uwanmu musulmai a shekarun baya. To wannan karan Jamhuriyar Musulunci ta jawo wa'annan ƙasashen gabaki ɗaya, ta ce kuma duk irin makaman da ake girkewa a sauran ƙasashen nan da kuma irin kayan faɗan da sojojin da ake haɗawa domin a tunkari Jamhuriyar Musulunci, Jamhuriyar Musulunci ta ce tana kallo kuma tana yi musu warning. Saboda haka su je su samu Allahnsu, wato American da ƙasar Yahudu, nan gaba idan za su kai mata hari to su tabbatar da cewa fa su ma abin su ya shafe su, ba za ta yi musu irin abin da ta yi musu yanzu ba. Tabbas abin su ya shafe su, za ta lalata base base, kuma idan ƙasa ta ce za ta yaƙe ta kuma za ta yaƙi ƙasar. Kun gani ko? An zo gurin da muke gaya muku. Dama mun gaya muku cewa ƙasar American ta ajiye wannan base base ne domin idan faɗa yayi faɗa ta haɗa musulmi da musulmi. To Jamhuriyar Musulunci ta karɓa ga baki ɗaya da su kafiran da kuma su munafukan, ta karɓa cewa duk wanda yake a shirye ita ma kuma a shirye take. Saboda haka mu taya Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, da addu'a. Ubangiji Allah ya tsare ta, Allah ya kare ta, kuma Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu gaba.
To fa alhamdulillahi, shugaban addinin musulunci na ƙasar Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, yayi magana. Ku zo ku ji abin da ya ce. Abin da ya fara sayarwa bayan godiya ga Allah, ya ce su ne ƙasa ta farko da suka fara murƙushe Amerika da ƙasar Isra'ila a faɗin duniya. Ya kuma ƙara jaddada aniyar ƙasarta ta hita daga wannan yarjejeniya ta International Atomic Energy Agency. Ya ce ƙasar shi babu ta babu wani yarjejeniya. Kuma za su tsaya kai da fata domin ganin sun da tabbatar da mallakan makami ƙare dangi, wato nukiliya, na ƙasar su, wanda ƙasar ta tana shiryawa. Ƙasar kuma ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ƙara tabbatar da aniyar ta rufe sararin samaniya ta gaba ɗaya, wanda zai kasance gobe ranar Alhamis a rufe gabaki ɗaya. Wato airspace na ƙasar Jamhuriyar Musulunci zai kasance a rufe gaba ɗaya gobe ranar Alhamis idan Allah ya kai. Daga ƙarshe dai jagoran addinin Musulunci na ƙasar Iran ya jaddada ma duniya cewa suna da kyakkyawar alaƙa da makwabtan ƙasashen su irin su Qatar da kuma sauran ƙasashen da ke zagaye da su, kuma babu wata tsamin mu'amala tsakaninsu da su. Kawai dai yanayi ne ya zo. Saboda haka ƙasar Jamhuriyar Musulunci za ta yi iya bakin ƙoƙarin ta wurin ganin cewa ta kare ƙasarta da 'yan ƙasarta da aƙidarta da kuma shirinta na mallakan makami mai linzami, wato na ƙare dangi, shine nukiliya. Shin kun ji daɗin wannan rahoton da muka kawo muku na jagoran addinin musulunci na ƙasar Iran ko kuma yaya? Kuna da buƙatar wannan tsakaita wuta ya ɗauki dogon zango ko yaya? Duk da ganin cewa muna da alamun cewa tabbas wannan tsakaita wuta ya kusa dakatawa domin wasu alamu alamu da muke gani. Sai mun ji da a gare ku, Allah ya sa mu dace.